21 ga watan Jumada Thani, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 14 ga watan Jun shekara ta 2009. Kuna sauraron mu ne daga namba 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A wannan tsaiwa da kuka ganni na yi, na tsaya ne domin gabatar da wa'azi ko kuma lacca a harshen 'yan zamani game da jeren giyar wasu laccoci masu yawa waɗanda in Allah ya so ni Muhammad Awal Adam Abu Abdulrahman Albani Zaria zan rinka gabatarwa. Asalin ita ko kuma wannan tsarin laccoci ne waɗanda ya kamata mu rinka gabatar da su ga ɗaliban makarantarmu na Darul Hadithi Salafiya. To amma sai muka ga muhimmancin wasu su yi tarayya da ɗaliban, musamman waɗannan laccocin. Muna da ɗakin taro na musamman wanda insha Allahu ta'ala in Allah ya taimake mun kammala gini shi, gaskiya a nan ne waɗannan laccocin za su ainihin ci gaba da tabbatuwa insha Allah. Amma kafin nan shine za mu rinka amfani da wannan damar. Don haka masu kallonmu da sauraronmu daga nesa, ga waɗanda suke da marmari ko sha'awar wata rana ko da ɗaya ce su samu halarta waɗannan wa'azozi da za ka rinka jin su, za a rinka yin su ne daga ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3:30 na kowace rana Asabar da Lahadi a nan masallacin Markazu Salafiya da ke Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Kuma su laccocin ga yadda tsarinsu zai rinka kasancewa. Na farko, harsunan laccocin zai zama harsuna uku ne waɗanda ni mai gabatar da wa'azozin ainihin wato nake iya fahimta. Su ne harshen Hausa da harshen Turanci da harshen Larabci. Kuma za mu yi ƙoƙari da ikon Allah, kowane mako muka idar da laccar wannan mako sai mu faɗi mako mai zuwa laccar da za a yi menene takenta kuma da wannan yare za a yi. Wannan zai sauƙaƙa mana insha Allahu wajen yaɗa bayanai da kuma samar da irin nau'in mutanen da ya cancanta su zo ainihin su saurari ainihin laccocin. Za a yi mamaki, yaya za a zo tsakiyar Hausawa a yi lacca da Larabci? Yaya za a zo tsakiyar Hausawa a yi lacca da Turanci? Na'am, idan ka fahimci asalin salon lacca ko kuma sababin lacca a ɗazu, ba za ka yi wannan mamakin ba, don an ce asalin laccocin na ɗaliban Darul Hadith ne, wanda abin da muke buƙata shine ga ɗaliban Darul Hadith mafi karanci ya zama suna fahimtar waɗannan harsuna guda uku, domin su ne harsunan da ake gwagwarmayar da'awa da su tun daga Najeriya har yammacin Afirka da kuma sauran ɓangarorin duniya gaba ɗaya. Duk inda za ka yi wa'azi a yau a duniya, in ka iya Hausa ko ka iya Larabci ko ka iya Turanci, in Allah ya so to ka rage aiki mai yawa, domin kusa da kai za a samu wanda zai iya taimakawa don ya fassara. A nan Najeriya dai waɗannan yarurruka musamman guda biyu, Hausa da Larabci. Sannan duk inda za ka je yau kai lacca da Turanci, za ka samu masu sauraren ka ko kuma waɗanda za su saurare ka, za a samu wani ya fassara musu. Saboda haka jama'a kun ji kenan asali wato muka duba, don haka muka bar laccocin a yadda ainihin suke insha Allahu ta'ala. Wannan baya hana an yi lacca da Larabci a samu minti 5 ko 10 domin a ba da takaitattun kanun abubuwan da aka tattauna masu muhimmanci a kai insha Allahu ta'ala. A yau taken laccar tamu, kamar yadda aka sani, za mu yi magana akan gulma ne. Wannan zai fassara maka irin nau'ikan lacca, ba laccoci ne irin yadda aka saba jin laccoci na galibin ƙungiyoyi musamman na 'yan boko ko kuma 'yan siyasa ba, waɗanda sun shafi harkokin siyasa ne da yau da gobe. A'a, mu laccocinmu sun taɓo ɓangarori ne na abin da ake kira addini. Addini kuwa ibada ce, rayuwa ce, tattali ne, siyasa ne, yau da gobe ne. Don haka laccocin namu wasu za su shafi aƙida jama'a, wasu laccocin namu za su shafi ibadoji, Wasu laccocin namu za su shafi mu'amaloli, wasu laccocin namu za su shafi rayuwa, ma'ana social aspect of life, kamar irin wannan laccar ta yau insha Allah. Wasu laccocin namu kuma za su shafi siyasa, wasu laccocinmu za su shafi harkokin yau da gobe. Don haka wannan lacca ta yau za mu yi ta akan gulma ne. Ga abubuwan da nake fatan zan tattauna akan wannan lacca da kuma tsarin yadda laccar da kuma subsequent lectures, wato laccocin da za su biyo baya, ya za su kasance insha Allah. Na farko zan yi magana dangane da mecece gulma. Na biyu zan yi magana akan haramcin gulma a ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna da kuma ainihin wato fahimtar malaman musulunci na al'umma. Na uku, illolin gulma, ainihin wato da haɗurran da gulma take ɗauke da su ga mai yinta da kuma wanda ake gulmar da shi da kuma waɗanda ke saurare. Sannan abu na huɗu, zan yi magana akan haramci da haɗarin sauraren gulma. Ko da ba kai za ka yi ba, to akwai haramci da haɗari akan ka zauna kana saurare. Sannan na biyar, zan yi magana akan wuraren da malamai suka bincika suka gano an ɗan yi sassauci kaɗan game da in an yi gulma babu ainihin laifi saboda wasu buƙatoci ko kuma wasu uzurori da ke ga waɗannan wurare. Waɗannan su ne abubuwa da zan tattauna a laccar insha Allah ta'ala. Tsarin laccar tamu zai kasance lacca ɗin wa'azi, ba zaman karatu muke ba. Saboda haka ka a saurari za mu yi ta karanto ayoyi ne da hadisai da kuma zantuttuka, sai abin da ba a rasa ba. Aya ɗaya, biyu, uku in muka karanta muka fassara ta ya isa. Hadisi ɗaya, biyu, uku in muka karanta ya isa. Wani lokacin za mu iya zuwa cikin laccocin nan namu ya zama gaba ɗaya ba za a ja ko aya ɗaya da ma'anarta ta Larabci ba, da karatunta na Larabci ba, sai dai a ba da ita da ma'anarta, ko ba za a ja wani hadisi da Larabci ba, sai dai a ba da shi da ma'anar shi. Saboda dama makasudi ba karatu ba, makasudi shine wa'azi, ƙoƙarin gyara ɗabi'u da halaye. Wannan shine tsari na farko insha Allah. Sannan kowace rana za a rinka yin lacca ne ta awa 1 da rabi, wato kaset za a rinka cikawa guda ɗaya, amma ita laccar dududu za ta kasance ne awa 1 da kwata zuwa awa 1 da minti 20, sai a ba da minti 15 domin ainihin yin tambayoyi da kuma neman wasu ƙarin bayanai da makamantansu. Shi taken wannan kaset ɗin da kake kallo ko saurare, taken shi kenan gulma kawai. A cikin jeren giyar kasusuwan man ka ce gulma, to wannan kake nufi. Wato abin da ya sa su waɗannan kasusuwan da jama'a suke saurare, mu a Darul Hadith ba mu bar resources ɗinmu, wato ba mu bar waɗannan kasusuwa namu da makamantansu barkatai ba. Wata rana za ta zo waɗanda za mu yi series ɗinsu mu sa su akan wata greater database ta makarantar, wadda yake Allah kaɗai ya san yadda za ta kasance da kuma sadda da yadda al'amari zai kasance. A ƙarƙashin wannan, kowane kaset mu za mu sa mishi suna, kuma wannan sunan kaɗai za ka kira shi da shi wanda zai maka sauƙin ka lalibe shi. In ka je kai karambani ka sa mishi wani suna, to za ka samu matsala, domin ita kwamfuta ƙwaƙwalwa ce irin ta malaman hadisi. In ka faɗa mata abin da ba daidai ba, za ta ce bata san shi ba ne. Wannan ita ce kwakwalwar malaman hadisi. Malaman hadisi, Imam Bukhari an kawo mishi hadisi ba da isnadi ba, kawai sai ya ce bai san shi ba, sai aka kyalkyale da dariya. Ma'ana kawai malamin hadisin ya ce bai san shi ba kawai, ma'ana ba haka yake ba. Saboda haka kwamfuta, idan Abdullahi ne, in ka sa mata Abdullahu, sai ta ce baka bata sani ba. To haka muka tsara ainihin al'amuran. Saboda haka gulma kuma dole in ka tashi spelling namu, spelling din zaka duba. Mai yiwuwa kai kana da irin naka spelling din. Misali, a spelling ɗinmu, in muka tashi sa kalmar Allah, sai mu sa A double L, sai mu sa double A, sannan sai mu sa H. Ma'ana in kai ka sa Allah yadda ake sawa da A ɗaya a wasalin double L ɗin, to ba zai majin da namu ba. Misali nake wannan abin nan. Sannan duk kalmomin da za mu rubuta, mun tashi rubuta su, inda Turanci za mu rubuta su, da Turanci za mu rubuta. Misali, muka tashi rubuta mashhur, mashhur, ba za mu sa mashur ba. Wannan mashhur kenan da Hausa, to ba za mu sa ba, sai dai mu sa ainihin SH, sai mu sa double O, sannan sai mu sa R, shine mashhur da Turanci kenan. Inda za mu rubuta Jamila, ba za mu sa Jamila, ba za mu sa haka ba, sai dai mu sa Jamee sannan Lah, da Turanci za mu sa. Misali, wannan shine format ɗinmu. To in ka kiyaye haka shikenan. Ko da mun ce wata ranga abin da za a je a nema akan website ɗinmu, sai ka je ka nema a yadda muka faɗi sai ka samu. In kai zangayi kuma sai ka ga zangayi. Allah ya kiyaye. Don haka jama'a kun ji wannan laccocin da za mu rinka yi ba za su taɓa wuce kaset biyu ba. In aka yi ɗaya Asabar, a yi ɗaya Lahadi. Mafi tsawon lacca kenan. Amma mafi gajarta ita ce ta kasance kaset ɗaya. Yanzu kamar wannan laccar, gaskiya muna so ta kasance kasusuwa biyu ne. To amma da yake ita ce ranar farko, gashi yau za mu fara ta insha Allahu ta'ala, shi yasa kaga tana ɗauke da waɗansu bayanai waɗanda ba su shafi asalin laccar ba, tun da gabatarwa ce a ta farko. Amma ba don haka ba, asali za mu yi ƙoƙari ne ta kasance kaset ɗaya rak. Amma yanzu in muka yi yau, to ranar Asabar mai zuwa insha Allahu ta'ala ƙarfe 2 a wannan wurin, ita wannan laccar za a zo a ƙarasa insha Allahu ta'ala. Saboda haka wannan kaset ɗin da kake saurare sunan shi Gulma number 1, sunan shi kenan. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Sai kuma tsarin gabatar da lacca kamar yadda ne bayani insha Allahu ta'ala. Game da tsarin gabatar da lacca da wa'azi jama'a, ya sha bamban game da tsari na gabatar da karantarwa ko kuma gabatar da hujja. Idan ka zo karantar da ɗalibai, kullum muna faɗi, abin da za ka fara gabatarwa shine Alƙur'ani, sannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka kawo musu wasu maganganu na malamai. Amma a tsarin gabatar da lacca, to ita lacca ce gaba ko wa'azin gaba, shine za ka yi sharhin wasu maganganu, ka yi sharhi sai an gamsu ko ba a gamsu ba, an yadda ko ba a yadda ba, sannan sai ka jawo hujjojinka, sai ka fara ɗaura maganganunka waɗanda za su sa in an gamsu da maganganun, yanzu hujjojinka su sa a ƙara gamsuwa. Idan kuma dama ba a gamsu ba ko ba a yadda ba, to hujjojinka sai su sa a gamsu ko a yadda. Wannan shine tsarin wa'azi. A wa'azi ba za ka zo ka ce jama'a zan yi muku wa'azi akan gulma, sai ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ya ce. A'a, sai ka fara bayanai menene gulma, ya akai kaza, ya akai kaza, ya akai kaza, ya akai, kamar yadda hudubar Juma'a take misali, domin huduba za ga tsari ne na wa'azi. Sannan sai ka bi kana ɗaɗɗaurewa da ainihin dalilanka. Ina fatar an gane. Saboda haka in muka zo abu sai mun ɗan tattauna shi, mun yi sharhi akan shi, mun tsoratar ko mun kwaɗaitar, sa'an nan kuma sai mu ce saboda kaza da kaza da kaza insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne bayanan da zamu. Kuma kamar yadda aka sani, kullum wa'azozinmu da karantarwarmu da laccocinmu duk zamu gina su ne a bisa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Maganganun Allah waɗanda ya faɗa a cikin Alkur'ani, ba waɗanda ya faɗi a cikin Attaura ko Injila ba. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka tabbata a hadisai ingantattu masu nagarta, ba hadisan da ba su tabbata ba. Sannan duk wata magana da za mu ɗauko daga wani malami, sai mun ambaci sunan malamin insha Allahu ta'ala, sannan kuma sai mun yi ishara zuwa ga littafin da muka ɗauko wannan magana. In ko ba haka ba, to zai zama mun ɗauko wata magana a dunkule daga wasu malamai, mu ce malaman musulunci sun ce kaza, za mu iya cewa a duba littafi kaza ko makamantan haka. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka dubi ainihin wato ita gulma, ya kamata ainihin wato a yi mata kyakkyawan dube a bisa yadda shari'a ta dube ta, ba a bisa yadda ainihin mutane suke duban mecece gulma ba. Galibi mutane za su zauna suna surutai akan wane ko akan wance, ko a tsakanin wane da wance, ko tsakanin wane da wane, ko tsakanin su wane. Waɗannan maganganun da suke marasa daɗi ne, na cin mutunci ne, na tsegumi ne, na yi musu sharri ne ko ƙazafi, ko kuma faɗin gaskiyar abin da ya tabbata waɗannan mutanen sun yi. So da dama idan ka ainihin yi musu magana ka ce, ah, amma kun san cewa wannan maganar da kuke game da wane ita ake kira gulma? Sai su ce a'a, ai gaskiya ne, ai ya tabbata ya yi. Ko kun san cewa wannan maganar da kuke faɗi tsakanin wance da suwa ne, ko kun san cewa gulmarsu kuke? Sai su ce ai ba ƙazafi muka yi musu ba.
Ai ya tabbata ainihin sun yi. To kaga ashe mutane abin da suke zato ita ce gulma, shine ka zauna kana faɗin ƙarya ko ƙazafi a kan mutum a halin baya nan. Mutane abin da suka ɗauka gulma kenan, ka zauna kana ƙarya ko ainihin sharri ko ƙazafi ga wani ko wata ko wasu abin da ba su yi ba, to shine gulma a wurin mutane. To amma idan muka waiwayi mahaska ta shari'a ko mahanga ta shari'a, sai mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kawo bayani dangane da menene shari'ar musulunci take nufi da gulma. Don haka nake so in ainihin ɗauko mana wannan fassara daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ga waɗanda suke da littafin Riyadu Salihin, lamba hadisi ta 1523, lamba hadisi ta 1523. Wannan hadisin al'imamun Nawawi ya kawo shi a cikin Kitabul Umuril Manhi Anha, babu tahrimil ghiba wal amri bi hifdhil lisan. Wata matattara ce da al'imamun Nawawi ya tara, ya sa mata matattarar al'amuran da aka hana yin su. Daga cikin abubuwan da ya kawo sai ya ce babin da ke magana akan haramcin gulma da kuma umarni da shari'a ta yi cewa lallai musulmi ya rinka kiyaye harshen shi daga maganganun da ba su halatta ba. Al-Imam Nawawi ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: atadruna mal ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: dhikruka akhaka bima yakrah. Qila: afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Qala: in kana fihi ma taqul faqad igtabtah, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattah. Rawahu Muslim. Babban sahabi Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ko kun san mecece gulma? Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da manzon Allah yake bi in zai karantar da sahabban shi wata mas'ala mai muhimmanci, ko in yana so ya musu wa'azi game da wani abu mai muhimmanci, ko kuma wani abu da yake ganin sun kuskura fahimtar shi, kamar yadda mafi yawancin mutanenmu yanzu sun kuskura fahimtar mecece gulma. Kamar yadda na faɗa, mecece gulma a wurinsu ita ce in zauna ina shararawa na ƙarya a halin baya nan. Sahabbai sai manzon Allah ya fahimci sun kuskura ma'anar mecece gulma. To duk abin da annabi ya ga muhimmancin shi ya kai, ko kuma ya lura cewa wannan abin an kuskura fahimtar shi, in ya zo baya karantar da su shi kai tsaye, sai jeho musu shi da usulubin tambaya don ya ji irin fassarar da za su yi wa abin, ya tabbatar da cewa lallai sun kuskura fahimta abin, sannan sai ya dora su akan ingantacciyar fassara. Ina fata an gane. Da ya ce musu, kun san mecece gulma? Kalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka fi sani. A nan na daga cikin ladabin da su kuma sahabbai sukan yi in suka fahimci annabi ya gano kuskuren ma'ana ko kuma sun fassara wani abu ba daidai ba, yi musu tambaya na ya gano, sai su tunkuɗa ilimi ga Allah ga manzon shi. Don haka, kun san mecece gulma? Sai suka ce a Allah da manzon Allah su suka sani. Qala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, zikruka akhaka bima yakrah, ambatanka ga ɗan uwanka da abubuwan da baya so. Abubuwan da baya so, ya yi waɗannan abubuwa yakinan, amma baya so ka ambaci waɗannan abubuwa. Ya tabbata ya yi zina, ya tabbata ya sha giya, ya tabbata ya yi sata, sai ka zo ka zauna kana ambatan waɗannan abubuwan wanda da yana wurin zai ji baya so, to ka yi gulmar shi. Kila, to da aka ji haka sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a fara'aita in kana fi akhi ma aqulu? To me kake gani in ya zama maganganun da nake faɗi a kan shi, an kama shi yayi zina, an kama shi yayi sata, an kama shi yana kaza, waɗannan abubuwan da nake faɗi in ya tabbata kuma yayi su fa? Daga nan ne zaka gane ashe da farko sun fahimci cewa gulma ita ce ka zauna kana ƙazafi.
Don haka lokacin da ya ce musu ka ambaci abin da ya tabbata ɗan uwanka ya yi amma baya so a faɗa, sai suka ce to in ya zama abin ya tabbata ya aikata shi, ba ƙazafi nake mai ba, ba ƙarya nake mishi ba, wannan kuma mai ce ce? Ƙala, sai annabi ya ce in kana fihi ma taqulu, idan har maganganun da kake faɗi game da shi gaskiya ne, tabbas ba sharri ba ne, faqad igtabtahu, to kai gulmar shi. Ya tabbata ya yi laifin, ya tabbata ya aikata kaza ba mai kyau ba, kuma sai ka zo kana faɗi, to kayi gulmar shi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, idan kuwa abubuwan da kake faɗi game da shi ba su tattare da shi, bai aikata su ba fa, faqad bahattahu, to kayi mishi ƙazafi, kayi mishi ƙarya. To a nan wannan hadisi ya fassara mana me? Ya fassara mana gulma. Don haka yanzu ba mu da wata tantama, domin wannan fassara ta zo ne an tariqil wahayi, ta hanyar wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara. Kenan yanzu jama'a, ina so ku gane daga cikin hikimar wannan laccar tamu. Hikimar za ta ƙara bayyana lokacin da na zo ina magana dangane da haɗari da kuma haramcin gulma. Wato gulma tana fatattaka al'umma fiye da yadda bama-baman da ƙasar Amerika ta jefa wa Hiroshima. Gulma tana fatattaka jama'a, tana haifar da gaba da ƙiyayya, tana haifar da lalacewar ayyuka. Na fahimci cewa za ka ga ustazai masu hadda alƙur'ani sun haɗu a masallaci suna hadda alƙur'ani, amma sai su tsaya suna gulma. Ustazai ne masu koyan hadisi ko fiƙihu, za ka ga sun zauna jikin masallaci gulma suke yi. Idan ya zama nau'in waɗannan mutanen waɗanda ke haddan littafi mafi daraja su ne suna haɗawa da gulma, me kake tunanin waɗancan samari waɗanda suka zauna a bakin hanya suna jiran 'yan mata su wuce su tsogale su don su samu wadda za su yi magana da ita? Me kake tunani game da waɗancan dattawa waɗanda 'yan al'ada ne ko 'yan gargajiya ne, ba su samu tarbiyya irin ta sunna ba? Me kake tunanin matan aure da ke cikin gida? Me kake tunanin 'yan kasuwa a kasuwarsu? Waɗannan su ne ɗaliban ilimi masu hadda alƙur'ani a ina? A cikin masallaci. Waɗannan bayan Allah ne suka shigo masallaci za su yi itikafi, amma me suke yi? Gulma suke. Waɗannan masu aikin hajji ne ko umara suka shigo masallacin Ka'aba ko masallacin manzon Allah, ga kabarin manzon Allah suna hange. Kafin a zo a tada iƙamar sallar magariba ko isha sai su haɗu suna gulma. Idan ya zama nau'in waɗannan al'asfiya, waɗannan mutanen da ake ganin zaɓaɓɓu ne suna gulma, ashe in ka shiga kasuwar Sabon Garin Zaria ko kasuwar Tudun Wada ko Monday Market da ke Maiduguri ko kasuwar kaza da ke gari kaza, ka je ka samu suna gulma, ashe ba za ka yi mamaki ba. Tun daga gulma har cikin Ka'aba, ga mutane na itikafi da azumi a bakinsu suna gulma, ga mutane a filin Arafa suna gulma, ga mutane a Muzdalifa suna gulma. Ashe akwai buƙatar waɗannan irin wa'azozin a gabatar da su ga musulmi don kowa ya kiyaye harshen shi. Mai yiwa wannan gulmar da za ka yi ta minti 5 ko ta minti 2 ita ce za ta ruguza aikin hajjin da ka je ka hau wannan Arafar. Mai wannan tsegumi da gulma da za ka zauna ka ne a masallacin Ka'aba shi zai lalata wannan umararka, itikafinka, haddaka ta Alƙur'ani. Mai yiwa duk a ɗibi ladan a bayar ga wanda ka zage shi a wurin gulmar. Ashe jama'a, wa'azi baya nufin kawai sai a zo a tara mu ana wa'azin da ƙirjinmu zai ɗumi ko kuma kanmu ya zafi mai takabbara, a halin mu kanmu muna cushe da zunubai waɗanda suke ruguza ibadarmu. Kun dai ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana fihi ma taqulu, abin da kake faɗi game da ɗan uwanka musulmi in ya tabbata ya aikata, faqad igtabtahu, kai gulmashi. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, in ko bai da wannan siffar to kai mishi kazafi. Jama'a, yanzu wanne ne yake da sauƙi cikin biyun? Gulmar ce ke da sauƙi ko kuwa kazafin? Babu wanda yake da sauƙi a ciki. Domin sadda ka zo kana faɗin abubuwan ya tabbata yayi, an ce ka yi gulmar. To sadda kuma ya tabbata abubuwan da kake faɗi tabbas bai aikata ba, Ka yi mishi ƙazafi. Ita gulma ba ta da haddi, amma ƙazafi fa yana da haddi. Kenan wannan ke fara maka ishara akan nau'in muni da kuma ƙazafi yake ɗauke da shi wadda gulma ba ta da shi. Wannan ya nuna mana kowane ɗaya daga cikin biyun da ka samu kanka a ciki, ka faɗa cikin kabiratun min kaba'iril ismi, ka faɗa cikin babban zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka ɗan dawo baya kaɗan a cikin wannan littafi, za mu ga jeren giyar ayoyi da hadisai waɗanda wannan babban malami al'imamun Nawawi ya kawo domin ya bayyana ainihin haramcin gulma. Ɗan uwana mai saurare, yayin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi ya fassara gulma da cewa ita ce ambatan laifuffukan da ya tabbata ɗan uwanka ya yi waɗanda baya so ambata. Ka ji cewa in ya tabbata abubuwan da kake faɗi ƙarya kake mishi, nan kuma ƙazafi kai mishi. To akwai buƙatar kuma ka gano nassoshi da suka tabbatar da haramcin nau'in wannan laifi na gulma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aya ta 12 cikin Suratul Hujurat, Allah ya ce kada wasu daga cikinku su yi gulmar wasu, kada wasu daga cikinku su yi gulmar wasu. Sai Allah ya ce yanzu ɗaya daga cikinku zai so ya ci naman ɗan uwan shi musulmi a hali ya mutu? Za ka yi sha'awa a ce wannan Ahmad ne ɗan uwanka musulmi, Ibrahim ne ɗan uwanka musulmi, Abdallah ne ɗan uwanka musulmi, ka yanka shi ka zauna ka gasa naman shi kana ci? To ba ka yanka shi ba, ya kwanta ya mutu, sai ka zo ka ɗauki naman shi kana ci, za ka yi sha'awar haka? Allah ya ce fakari hitumuhu. Da an faɗa muku wannan misalin sai ku ji kun kyamaci wannan abun, ba kwa so, ba za ku iya haka ba. Sai Allah ya ce wattaqullaha, to sai ku ji tsoron Allah, domin abin da kuke aikatawa munin shi bai gaza daga cin naman ɗan uwanka ba a halin ya mutu. Hadisi sahihi ya zo ya fassara wanda za mu karanta shi ba da jima wannan ba insha Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah, inna Allah tawwabun, Allah mai karɓan tuba ne, rahimun, kuma Allah mai rahama ne. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, abin duk da baka da masaniya akan shi kar ka kutsa kanka cikin shi. Inna sam'a wal Basra, domin jinka da ganinka, wal fu'ada da zuciyarka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, duk sai an tambaye ka a kansu. Yayin da ayar farko da muka karanta kai tsaye take magana dangane da haɗari da muni da haramcin gulma, ita ko wannan ayar tana ainihin magana ne jimillar magana game da duk abin da kunnanka zai ji, da duk abin da idanka zai gani, da duk abin da zuciyarka za ta ainihin riƙe. Jama'a, wannan ayar ta ne mana ishara akan kunne yana gulma, ido yana gulma, sannan zuciya ma tana gulma. Innama baki ne yake gaskatawa ko kuma ya ƙaryata. Za mu zo mu magana dangane da haɗarin sauraron gulma, wanda wannan ya nuna nau'in gulmar da kunne yake shine sauraron gulma. Mai sauraron gulma a wajen zunubi bai da bambanci da wanda yake faɗin gulma da bakin shi. Don haka shari'a te marmaza te mishi tsawa game da sauraron gulma, da kuma in ya rasa yadda zai yi to za a faɗi matakin da ya dace ya ɗauka. Sannan ido na gulma. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi a cikin masallacin shi da watan azumi. Matar shi Safiya yar Huyayyin ta zo duba shi, sai ya taso zai raka ta bayan sun gama tattaunawa. Sai wasu sahabbai guda biyu suka zo wucewa, sai suka kyallara idonsu, sai suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙara, sai suka yi gaba. Sai manzon Allah ya ce ala rislikuma, ku tsaya inda kuke, ku take ta nan.
Sai ce ku dube ta, mata ta ce Safiya yar Huyayyin. Sai suka ce ai, sai manzo Allah ya ce a'a, shedan yana gudana a jikin ɗan adam duk inda jini ke gudana. Wannan hadisin isharar da yake shine idansu ya yi gulma, idansu ya leƙo wani abu. So da dama za ka ga mutane suna haka, sai ga mutum ya leƙo haka sai ya ce Allah ya kiyaye, idan ya yi gulma kenan. Shine ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san duk wani ido mai kwange, duk wani ido mai ha'inci. Me yake nufi da kwange a nan ko ha'inci? Shine ya gulmato, ya hasaso kaza, sai kuma ya kau da kai. A ƙarƙashin wannan, kaji yadda aka yi ido yake gulma, ya aka yi zuciya take gulma? Shine sanda ka sa wa idonka ka kalli kaza, ko ka sa wa kunnenka ka ji kaza, wannan maganar da ka ji sai ka riƙe ta a zuci, zuciyarka ta ɗauki gulma. Ranar alkiyama yadda za a binciki gulmar da kunnenka ya saurara, a binciki idonka kun ainihin wato gulmar da ya gani, hakan nan kuma za a ainihin binciki zuciyarka game da gulmar da ta riƙe a zuciya. Don haka za ka zo ka ji daga cikin haɗarin da mai sauraron gulma ke shiga idan har bai tura gulmar ba, ko kuma ya ture da baki amma zuciyar shi na jin daɗin labarin da ake bashi, za ka ji inda malamai ƙarara suka ce ya zama munafiki kuma. Me yasa? Saboda ya yi gulmar zuci. Ya ji ana zagin wani sai ce haba jama'a, haba jama'a, ai ba kyau, ai gulma ake, amma fa yana jin daɗin labarin ko kuma wannan abin da ake a zuciyar shi. Za ka ji inda malamai kai tsaye suka ce munafiki ne, haɗarin shi kuma ya fi mai, ya fi na mai gulma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ce kullu ula'ika, dukkan kunne ko ji ko gani ko ido ko zuciya ko abin da ta riƙe, kana anhu mas'ula, Allah zai yi tambaya a kansu. Aya ce ta 36 a cikin suratul Isra. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Babban malami al-Imam Nawawi ya ce i'lam, ka sani, annahu yanbaghi li kulli mukallafin an yahfaza lisanahu an jami'il kalami illa kalaman zaharat fihi al-maslaha. Ya kamata dukkan mutum musulmi ya kiyaye bakin shi da harshen shi daga faɗin wata magana, kowace irin magana ce, sai in ya gano cewa magana nan tana da amfani. Duk inda gulma take ko ba ta da amfani. A ƙarƙashin wannan ka kula, abin duk da bakinka zai faɗi yana da amfani gare ka, yana da amfani ga waninka, yana da amfani gare ka ga waninka, sai ka faɗe shi. In babu sai ka ja bakinka kai shiru. Wa matastawal kalamu wa tarkuhu fil maslaha fasunnatul imsaku anhu. Mala ya ce duk sanda aka gano cewa magana kaza tana da amfani, sannan kuma yadda take da amfani tana da cutarwa, to abin da yafi zaman lafiya shine ka bar wannan maganar. Domin a nan dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalabil manafi. Maganar kaza in na faɗe ta tana da amfani, ita ɗin nan kuma tana da cutarwa, to a nan cutarwar ta gurɓatar da wancan amfanin. Don haka abin da yake zaman lafiya shine in bar wannan magana. Li'annahu qad yanjazzu al-kalam al-mubah ila haramin aw makruh. Domin ita maganar da take halal takan iya juyewa ta zama haramun wani lokacin ko makaruhi. Wa zalika kathirun fil ada. Duk wanda ya rayu da mutane a al'adunsu ya san irin wannan na faruwa da yawa. Don haka wassalamatu la ya'diluha shay'un, babu abin da ya kai zaman lafiya. To menene zaman lafiya a wannan lokacin? Ka ja bakinka kai shiru. Don haka jama'a, iyyakum watharsara, ku daina yawan zance, yawan magana. Ya zo a cikin kitabul hifdhil lisan, as-samtu wa hifdhil lisan na al-imam Ibnu Abi Dunya da isnadi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inne maka wasiya bi tulis samt, usika bi tulis samt. Annabi ya ce inne maka wasiya da tsawon kame baki, ka daɗe kana bakinka shiru, yadda in ya zan za ka yi maganar sai ka yi yar kaɗan, ya zama kana da tulus samt. Jama'a, kowa ya koma gida ya nazarin waɗannan nassoshin. Allah ya taimake mu. A cikin hadisin da Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito da isnadi sahihi daga sahabi Abu Huraira, annabi na cewa: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda yadda da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko kuma ya shiru. Wannan hadisi yake nuna mana faɗin alheri ya halatta, amma in ya zama ba alheri zaka faɗi ba, to alherin kuma a nan shine ka ja bakinka kai shiru. Ya zo a cikin wani hadisi wanda babban sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa: "Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha ila nari ab'ada mimma bainal mashriq wal maghrib." Bawa zai faɗi magana, ya buɗe baki ya faɗi magana, bai tunani ko bai san cewa wannan kalmar in ta sulɓa shi ya zamiya ta ɗibe shi, sai ta ainihin wato kai shi cikin wuta, ya yi tafiya ya gangara cikin wuta tsawon tazarar da ke tsakanin gabas da yamma. Kalma ɗaya ce mutum zai faɗi, bai tsaya ya yi nazarin abin da ke cikin kalmar ba, amma idan kafa shi ta goce ya fara zamiya a cikin wuta, sai ya yi zamiya a cikin santsi na wutar jahannama tsawon faɗin da ke tazara tsakanin magariba, tsakanin ainihin gabas da yamma. Kalma ɗaya kenan. Wannan ya hukunta duk wata kalma da zaka faɗi ka tsaya ka tattauna ta, ka yi li'irabinta, ka dubo ma'anarta, ka gano wannan kalmar zuwa ga alheri za ta kai ka faɗe ta, zuwa ga sharri za ta kai ka janye ta. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan al-Imam al-Bukhari ya sake ruwaitowa daga sahabi Abu Huraira wani hadisi makamancin wancan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala ma yulqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajatin, wa innal abda la yatakallamu bil kalima min sakhtillahi ta'ala la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam." Allahu akbar. Annabi ya ce bawa yakan faɗi kalma ɗaya wadda kalmar za ta yardar da Allah Maɗaukakin sarki. Sadda ya faɗi kalmar ma bai damu da ita ba, amma kalma ce mai girma wadda za ta ainihin wato rinka ɗaga darajar shi har ta ba shi darajoji masu ɗaukaka a cikin aljanna. Sannan akan samu wani lokaci bawa ya faɗi kalma ɗaya wadda za ta fusatar da Allah Maɗaukakin sarki, bai ɗaga kai ya dubi muguwar ma'anar da ke cikin kalmar ba, wadda wannan kalmar za ta sa shi ya tuntsira gudi-gudi a cikin wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, waɗannan nassoshin idan an fahimce su da kyau, nassoshi ne daga wahayi waɗanda suka zo da ɗimi-ɗiminsu daga Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka wajibi ne al'umma a yi ƙoƙari ainihin a kiyaye waɗannan nassoshin. Sun ishe mu domin mu gane cewa lallai babu shakka, tabbaci haƙiƙa gulma haramun ce, kuma babu ainihin makawa akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. A nan zan yi ainihin amfani da wannan damar har wa yau, bayan da muka ji nassoshi na Alƙur'ani da nassoshi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama game da al'amarin da ya shafi ainihin wato gulma, sai kuma mu ji menene kaɗan daga abubuwan da malaman ainihin wato musulunci suka faɗi game da ainihin wato haɗari da kuma ainihin sharrin gulma. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, sharri da haɗari na ainihin gulma ya kai matuƙa a inda al'imamun Nawawi a cikin ainihin wato littafin shi Al'azkar ya ba da labarin ijima'i ko kuma ittifaƙi na malamai akan cewa malaman musulunci baki ɗaya sun haɗu akan cewa gulma ainihin haramun ce, kuma babu wani saɓani kuma babu wata tantama dangane da ainihin wannan haramci nata. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka dawo ko muka dubi illolin da gulma take haifarwa ga mai yinta da kuma wanda ake gulmar da shi da kuma wanda ke sauraron gulmar, to sai mu ga wasu hadisai ƙwaya biyu rak sun isa su ainihin bayyana mana waɗannan haɗurra. Wani sahabi mai suna Nufai Alkunyar shi Abu Bakrata, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala fi khutbatihi yawman nahri bi Mina fi hajjatil wada. Hajjin bankwana aka je Amina a ranar ainihin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ainihin khutuba, ya yi wa'azi kenan. Waɗannan irin hadisan sukan ɗan ruɗar da wasu an ce annabi ya yi khutuba a ainihin wato ranar sallah a Mina. Shin akwai wata khutuba ne ta musamman? Abin da ake nufi wa'azozi da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake wa musulmi a zaman ainihin Mina. Domin ai mai aikin hajji babu sallar idi a kan shi. Mai aikin hajji babu sallar idi a kan shi. Alhazai da dama sukan fitini kansu, lallai sai sun marmaza sun taho Ka'aba domin su samu sallar idi. Babu wanda ya shar'anta musu ko ya sunnanta musu ko ya mustahabbantar musu, domin akwai wasu ibadoji da aka shagaltar da su a daidai lokacin da ake sallar idi a Makka, da su kuma an shagaltar da su da waɗannan ibadojin a Mina. Waɗannan ibadojin su ne jifa, wanda ba za su yi wannan jifa ba sai rana ta bullo, kaga daidai sallar idin kenan. Sannan aski, sannan yanka, sannan in sun gama waɗannan abubuwan sai su gangaro su taho ainihin Ka'aba, sai su kewaya ɗakin Allah. Waɗannan abubuwan babu shakka su ne abubuwan da aka shar'anta mai aikin hajji a ranar idi, don haka babu sallar idi a kan shi. Malamai da suka halarci wannan aikin hajji, abin da yake a kansu shine su rinka ƙoƙarin tara alhazan da ke kusa da su, suna wa'azantar da su, suna karantar da su, musamman game da ayyukan da za a yi a wannan ranar. Waɗannan abubuwan su ne za ka ji so da dama sahabbai suna cewa annabi ya yi hutuba a ranar idi ko kuma a Mina ko makamantan haka. To a ranar idi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hutuba a Mina. Daga cikin abubuwan da ya faɗi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Jama'a, ku sani da cewa jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha. Haram ne gare ku kamar yadda wannan ranar take da alfarma a wurinku, bai halatta ku keta alfarmata ba, haka jinin musulmi, haka dukiyar musulmi, haka mutuncin musulmi, fi shaharikum hadha, a cikin wannan wata na Zulhijja, fi baladikum hadha, a cikin wannan gari naku na Makka. Ala, annabi ya ce ku saurara, hal ballagtu, ko na isar muku da sako? Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Menene wannan hadisi yake alakanta mana wa'azinmu da muke akan a'rad, mutunci? Mutuncin musulmi haramun ne ka ci. Daga cikin hadari da illa da sharrin da gulma take kawowa, yanzu yanzun nan wane zai zo ya zauna ya same ku kuna faɗin kalmomin alheri da yabo akan wane, yana zuwa sai jefa muku bam ƙwaya ɗaya na gulma, sai ce wanan da yake luwaɗi. Yana faɗin haka sai ku ji duk waɗancan alheran da ku ne kuka yi faɗin su, ku ne kuke zayyana su, ku kuke yabon shi a kai, sai ku ji zuciyarku da tunaninku gaba ɗaya gurɓata a kan shi gaba ɗaya, sai ku ji ba kwa ƙaunar shi. A nan wannan da ya zo ya kawo gulma, jinin mai gulma ya ci, jinin mai gulma ya zubar, mutuncin shi ya ci. Don haka a daidai wannan gabar ne barna ta zubar da mutunci ke bayyana ga wanda aka yi gulmar shi. Don haka dukkan wanda ka yi gulmar shi, ka ci mutuncin shi, ka zubar mishi da gulma, ka zubar mishi da mutunci. A'a, zuwa aka yi ana faɗin cewa kai ka ga wane yadda ya tara talakawan anguwarsu ya ciyar da su, sai wani ya ce a yo, amma kun san ina yake samun kuɗin? Kawunan yara ne yake ɗinkewa a buhu yana zuwa yana kaiwa gari kaza yana siyarwa. Wannan magana da za a faɗi, mutuncin shi aka zubar, sannan aka ɓata wannan mutuncin alheri da ake ganin ya aikata. Don haka jama'a, wanda diye gulmar wani ya tabbatar da cewa ya zubar mishi da mutunci. Zubar da mutuncin musulmi kuma haramun ne da nassin ainihin wannan ayar. To yau daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta, jama'a, wani yana nan ya kewaya, ya shiga, ya fita, ya kai ya komo, ba abin da yake yi sai me?
Sai taɓa mutuncin al'ummar musulmi, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, dattawa da matasa, malamai da masu sauraron wa'azi, masu kuɗi da 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa. Aikin da yake yi kenan, ya ga cewa ya zauna nan ya yi gulmar wane, ya zauna nan ya yi gulmar wane. Ma'ana shi kayan tallan shi shine zubar da mutuncin musulmi, shine kayan aiki sana'ar shi. Allah ya kiyaye. Wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu daga As-Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ta ce, qultu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Annabi yana zaune da matar shi Aisha. To yana da wata mata, matar kyakkyawa ce, ta iya girki, ta iya kula da miji. Ashe wannan abin yana fusatar da Aisha, saboda Aisha tana ganin cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wadda ta kai ta kyau da budurci da ƙuruciya da iyawa, sai kuma ga wata an samo ta iya, tana da kyau, ta iya kula da miji, sai dai kuma gajeruwa ce. Ita kuma Aisha sai take ganin wannan na ƙasa ce. Don haka ran nan suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce, ya manzan Allah, Safiyan nan wai da kake damuwa da ita, baka ganin ta yar gajeruwa, yar nukurkusasshiya haka? Me abin sha'awa a wannan kuma? Faƙala, sai Annabi ya ce, laqad qulti kalimatan, kin faɗi wata muguwar kalma, law muzijat bima'il bahar, da za a cuɗanya wannan maganar taki da ruwan teku, duk yawan ruwan teku. Ku duba jama'a, ƙasashe da garurukan da ke da teku, teku fa tana zama musu lahirar duk wani datti da shararsu ne. Saboda duk wani kashi da za a ɗiba a zuba, gaba ɗayan kashin gari guda in aka zuba shi a cikin teku sai ta haɗiye shi. An jima in ka zo ka ɗibi ruwan sai ka ga babu alamar kashin. Duk wata bola, duk wata ƙazanta in ka zuba a teku, teku za ta haɗe. Amma wannan kalmar ƙwaya ɗaya da Aisha ta faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law muzijat bima'il bahari lamazajat. Wannan kalmar taki ƙwaya ɗaya da sai ta gurɓata ruwan teku. Ma'ana duk ƙazantar da ke Najeriya jama'a, da za a ɗibe ta a zuba ta a teku fa, in aka zo kashe gari za a nemi ina wannan ƙazantar take. Amma kalma ƙwaya ɗaya ta gulma in aka jefa ta a cikin teku, da za a fitar da ita a haƙiƙaninta, sai ta gurɓata ruwan tekun har gurɓata ta bayyana. To yanzu wannan hadisin in ka dube shi da kyau, me yake so ya bayyana maka? Yana son ya bayyana maka kalma ɗaya ta gulma tana fatattaka al'umma gaba ɗaya, kamar yadda take fatattaka ruwan teku gaba ɗaya. Yanzu kalma ɗaya ta gulma a masallacin nan sai ta sa mu tashi mai ta faɗa da junanmu. Kalma ɗaya ta gulma a masallacin nan sai ta haɗa mu gaba da 'ya'yanmu da jikokinmu da mata da tattaɓa kunne har abada. Kalma ɗaya ta gulma sai ta tayar da yaƙin basasa a ƙasa. Kalma ɗaya ta gulma sai ta haddasa fitinar da za ta mai da mutane da yawa su zama galabaitattu, 'ya'ya da yawa su zama marayu, matayan aure da yawa su zama ainihin aramil, su zama gwagware. Kalmar gulma ƙwaya ɗaya. Abin da wannan hadisin ake so ka gane kenan. In ya zama ƙazanta ta kashi ko fitsari da jini da bola da datti da duk wata ƙazantar jama'a ba ta iya gurɓata ruwan teku, amma kalma ƙwaya ɗaya ta gulma tana gurɓata ruwan teku. Sannan ina son ku duba wace ce te wannan kalmar gulmal. Aisha ce, wadda da nassin Allah da nassin manzon Allah kirarinta as-siddiqatu. Ashe wannan ke nuna maka duk darajar malantan mutum da imanin shi, gulma a bakin shi gulma ce, ba za ta canza hukunci ba, kuma muninta ba zai ragu ba. In ba haka ba sai a ce wannan ai ba komai ba ne tunda Aisha ce ta yi. Amma kuna ganin gulma daga bakin Aisha, kuma waye ke ba da wannan fatawar? Annabi. Bai dubi cewa wannan mata ta bace tunda ta gulma ba komai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan yake nuna maka tarbiyyar da yake wa mutumin da yake da mata ɗaya ko biyu ko uku. Domin sadda yake zaune da wance, yayin da ta ce kaza game da wance, In ya ja baki ya shiru ko ya ja matashin kai ya kifa kanshi, sai ta ce, ina magana baka ji ba? Sai ce, ina jinki. To ba za ka ce komi ba? A to Allah ya kiyaye, kin san komi kaddara ne, muƙaddari ne. Annabi bai yi haka ba. Zagewa ya tunkuɗe wannan magana tare da bayyana mata kuskurenta da kuma munin wannan kalmar. A nan abin ni da nake so kawai mu ɗauka shine dameji da illa da sharrin da kalmar gulma take yi, ƙazanta da dattin gari baya iya yi. Shine hikimar da ke cikin misali da aka yi da ruwan teku. Ba ce ruwan rijiya ba, ba ce ruwan famfo ba, ba a ce na kogi ba, ba a ce ruwan gulbi ba ko kududdufi, ruwan teku. Malamai masana sun tabbatar da cewa halittun da Allah ya tara a cikin teku babu irinsu a doron duniya. Kamar yadda suka tabbatar da cewa faɗin ƙasa da teku ta mamaye a duniya ya fi faɗin ƙasar da ƙasa ta mamaye a duniya. Amma duk da haka ka ji kalma ɗaya ta gulma za ta gurɓata duk yawan ruwan teku ɗin nan. Ɗan uwa, sai ka bincika daga sallah asuba da kai zuwa ɗazu ko zuwa yanzu, kalmomin gulma guda nawa kai? Mutumin da kai gulmar shi ya san kai gulmar shi? Me kake tunani in kuka waye gari ranar alkiyama, sallah azahar ɗin da ka sallame a yanzu a nan, wadda daga ita sai wa'azin nan, aka ɗauki wannan sallah aka bashi a madadin gulmar shi da kai? Ka zauna kana itikafi sai kai gulma, me kake tunani a ɗauki wannan ladan itikafin a danƙa mishi a ranar alkiyama? To da waɗannan bayanan da waɗannan nasoshin, jama'a, za ku fara gane hikimomin da suka sa akwai buƙatar wannan laccar mu same ta. Babu shakka mu ahli sunna, Allah ya albarkace mu da Alƙur'ani da sunna, alhamdulillah. Allah ya albarkace mu da aiki da Alƙur'ani da sunna, alhamdulillah. Allah ya albarkace mu da kafewa akan Alƙur'ani da sunna, duk ana ha maza ana ha mata. Amma wani bom ne gashi nan shi ɗan ya ɗana na wargaza aiki da Alƙur'ani da sunnan da yake saka mu a ciki, shine gulma. To jama'a, kun dai ji wannan hadisin kenan. Wannan hadisi al-Imamu Abu Dauda da Tirmidhi sun ruwaito shi. Al-Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa kuma hadisi ne mai inganci. Sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yarda, ya ce lamma urija bi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lamma urija bi marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhasin. Sanda aka yi Isra'i da ni, aka je aka kai ni can Baitul Maqdis, aka kuma yi mi'raji da ni, ya ce sai na wuce wasu mutane. Mutanen suna da ƙumba ko suna da farata farce ko suna da akaifa, amma kuma ita akaifar ba irin ta halittar mutane ba ce, makayi ne aka yi musu da shi, shafa ce, ƙarfe ne na gora, ma'ana su ne aka yi musu a matsayin ƙumba. Yakhmishuna wujuhahum, suna takarta fuskokinsu da waɗannan ainihin ƙumba tasu, wasu durahum, da kuma kirazansu. Faƙultu, annabi ya ce sai na ce wa Jibril, man ha'ula'i ya Jibril, waɗannan irin mutane ne waɗannan? Ƙala Jibril ya ce ha'ula'i alladhina ya'kuluna luhuman nas, waɗannan su ne masu cin naman mutane. Masu cin naman mutane, kar ka fahimci zahiri masu gasa naman mutane suna ci. Nassin Alƙur'anin can da muka kawo da nassin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fassara mana menene ma'anar cin naman mutane a cikin wannan babin, shine gulma. Domin a wata riwaya ta wancan hadisin Aisha da ta tsegumin abin nan Safiya, aka ce sai da manzon Allah ya ce mata ki ɗauki tsinke ki yi sakuce. Ta ce ban yi sakuce ba ina zan ci nama, ban ci nama ba ina zan yi sakuce. Ya ce ki ɗauki tsinke ki yi sakuce. Ta ce ban ci nama ba ina zan yi sakuce. Ce kin ci namanta. Kaga waɗannan nassoshi suna fassara mana me?
Suna fassara mana ha'ula'i allazina ya'kuluna luhuman nasi. Azabar da za a yi wa masu cin naman mutane kenan. Da ijma'in malamai suka ce waɗannan azabobi ne na kabari jama'a. Duk mutumin da yake gulma, kun ji abin da za a rinka mishi a kabari. Shine kumba ce za a yi musu ta mai ta gora, ta ƙarafuna, wadda za su rinka kartar fuskokinsu da kirazansu. Sannan wa yaqa'una fi a'radihim, kuma suna afkawa cikin mutuncin mutane, suna cin mutuncin mutane. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Abu Dauda da al-Imamu Ibn Hibbana suka ainihin ruwaito shi. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗai sun isa su bayyana mana illoli na ainihin gulma. Kaga illar tana wargaza jama'a, ta lalata lada, sannan kuma ta tabbatar da mutum a cikin azaba da zaran saka shi a cikin kabari. Sannan ranar alkiyama yana jiran ya gangara cikin wutar jahannama, wadda iyakar gangarawar kawai zamiyar da za ta sulɓe shi sai ta ɗauke shi tafiyar da ke tazarar gabas da yamma. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Jama'a, sai ƙoƙarin kiyayewa. Idan muka koma abu na huɗu da ya kamata mai magana a wurin wannan wa'azi namu, za mu ga cewa shine haramci da haɗari na sauraron gulma. Haramci da haɗari na sauraron gulma. Shi dai wannan malami da muke magana a kai, Al'imamu Yahya Sharafuddin Annawawi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, yana da littafi mai suna Al'azkar. A cikin littafin nashi Al'azkar, ku ji abin da ya faɗi game da hukuncin sauraron gulma da haɗarin sauraron gulma, da kuma in ka samu kanka a wani majalisi na keke da keke yadda ba yadda za ka yi sai ka saurara, ya za ka yi? Ya ce: "Ilam annal ghibata kama yahrumu min al-mughtab dhikruha, yahrumu ala sami istima'uha wa iqraruha." Kamar yadda gulma ta haramta ka yi ta, haka kuma ya haramta ka saurari gulma, haka kuma ya haramta ka tabbatar da gulma. Ka ji ana yi ka ce gaskiya ne ya aikata, gaskiya ne sun aikata, gaskiya ne nima ina daga cikin waɗanda ke wurin sanda aka kama ta. Waɗannan suna tabbatar mana da haramcin abubuwan uku. Na ɗaya, sauraron gulma haramun ne. Na biyu, ƙarfafa da goyon bayan gulma haramun ne. Na uku, yin gulmar haramun ce. Fayajibu ala man sami'a insanan yabtadi'u bi ghibatin muharrama an yanhahu in lam yakhaf dararan zahiran. Wajibi ne ga duk wanda ya ji wani yana gulma, da zaran ka ji shi zai fara gulma, to kai marmaza ka ainihin hana shi, matuƙar ba tsoron wata cutarwa ta zahiri kake ba. A nan Al'imamun Nawawi sai wata kalma wadda na tsinkayo ta, wadda ita ce za ta taimake mu akan tattauna gabar mu ta gaba na wannan wa'azi insha Allahu ta'ala, akan shin daga cikin gulma akwai wadda take haramun, akwai kuma wadda ta halatta kenan? Domin abin da yake cewa fayajibu ala man sami'a insanan yabtadi'u bi ghibatin muharrama, wanda duk ya ji wani zai fara gulma ta haramun, to ashe akwai wata gulma wadda ba ta haramun ba kenan. Za ka zo ka ji malamai da suka bincika kuma sai suka gano akwai kuma gulmar da take wajibi ce akan wasu mutane ma dole su yi ta, kuma in har ba su yi ta ba su kuma za su samu zunubi. Tsarki ya tabbata ga Allah, malamai magada annabawa. Ya ce lallai duk wanda ya ji ana gulma irin wadda take haramun ce, to in dai ba yana tsoron wata cutarwa ta zahiri ba, to lallai dole ne ya hana. Yau mutum ne ka je wurin shi zai auna maka shinkafa kwano guda da safe, sai ka ji ya ɗauko gulma. Anya in ka ce ranka ya daɗe wannan bai halatta ba, to ko ba za ka samu shinkafan nan ba. Kaga za ka samu dararan zahiran, cutarwa ta zahiri ko? Aha, a'a, ƙaƙƙarfa ne, Wanda da zaran ka yi mishi musu zai sa hannu ya mauje ka, kaga za ka haɗu da cutarwa ta zahiri. To a irin wannan halin sai malam ya ce fa in khafahu, idan mai sauraron gulman ya ji tsoron wannan mutumi, wajaba alaihi al-inkaru bi qalbihi, ya kyamaci abin da zuci, zuciyar shi ta kyamaci abin. Sai dai ita zuciya tana da wani hali da Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Da zarar zuciyar shi ta kyamaci abin, za a ga fuskar shi ta murtuke ko ta sauya. Tana sauyawa mai gulma ko zai ce a ya na ga ka gintsa fuska, kaga nan ma matsala ta faru. Malam ya ce wa mufaraqatu zalikal majlis, sannan kuma wajibi ya bar wannan wuri da ake zaman gulma, in tamakkana min mufaraqatihi, idan zai yiwu ya bar wannan wurin. Fa in qadara alal insan alal inkari bi lisanihi aw qat'il ghiba bi kalamin akhar lazimahu zalika. Idan zai iya sa harshen shi kai tsaye ya ce jama'a a bar wannan gulma, to wajibi ne yayi. In ba haka ba sai sauri ya soko wata maganar, ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, jiya gini ya zube a garin nan, masu gidan ƙasa sun kaɗe jiya. Ce eh eh, kai kaga wani layi, amma fa kada ya ƙarya kuma. Yawwa, dan kai ya zo kashe gobara da fetur. Ma'ana ita maganar da zai yanke waccan gulmar da ita ta zama me, ta zama gaskiya ce, amma kuma ita babu ƙarya a cikinta, kuma itan babu gulma a cikinta. Na'am, jiya da daddare an yi ruwa, ruwa ya zubar da gidajen ƙasa da yawa, sai sauri ya soko wannan labarin. To lallai idan zai iya haka wajibi yayi. Fa in lam yaf'al, in ko zai iya haka ya ƙi asa, to yayi sabo. Fa in qala bi lisanihi iskut, idan da bakin shi ya buɗe baki ya ce wane kai shiru, wannan gulma ce kake. Wa huwa yashtahi bi qalbihi istimraruhu, sai dai kuma zuciyar shi tana sha'awar a ci gaba da wannan zancen, amma kawai da baki ne ya buɗe ya ce wane da Allah kai shiru, wannan fa gulma ce, amma yana son wannan labarin a zuciyar shi. Wa zalika nifaqun, ya ce wannan kuma munafunci ne. La yukhrijuhu anil ismi, ba zai fitar da shi daga zunubin ba. Wala budda min karahatihi bi qalbihi, dole ne ya kyamaci wannan abin da zuciyar shi kamar yadda bakin shi zai hana. Wa mata darra al maqamu fi dhalika al majlis alladhi fihi al ghiba wa ajaza an al inkari aw ankara falam yuqbal minhu wa lam yumkinuhu al mufaraqa bi tariqin haruma alayhi al istima' wal isgha lil ghiba. Idan ya zama duk ta kai ƙarshen tika tika tik, na ɗaya babu yadda zai yi hana, na biyu ko kuma ya hana ba a hannu ba, na uku ba yadda zai bar wannan wurin, to wajibi ne ya yi saurare. Ai haramun ne ya ci gaba da saurare. Akwai bambanci tsakanin saurare da ji. To kar ya kasa kunnen shi yana saurare, sai dai ya zama zuciyar shi na wani wuri, kunnen shi ne yake jin kalmomin, amma kalmomin ba sa insijami, ba sa haɗuwa, don haka ba sa fitan mai da jumla, ba ma ya fahimta me ake faɗi. Kasan ɗan adam yana iya irin haka, yana zaune a wurin amma zuciyar shi ba ta wurin. Shi yasa a wani wuri Allah yake ba da labari, man alqas sam'a wa huwa shahid, mutum ya kasa kunne yana wurin, to wannan shine ke tabbatar maka da jin abu. Amma kana wurin baka kasa kunne ba, sai zama lallai kunnenka yana ɗaukan saƙon yana kaiwa cikin zuciyarka, amma kuma da yake ita zuciyar ba ta wurin, sai zama kalmomin ba sa haɗuwa, ma'anar ba ta fita. Malam yake cewa bal tariquhu, to a irin wannan halin ya zai yi kenan? An yadhkura Allah ta'ala bi lisanihi wa qalbihi, sai koma yana zikiri kawai. Suna ta gulmar sai ka ga kana ta mimi da baki, kana subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Ka kauda kanka, kai dai baka ce musu ba balle su ce an yi a'a wane ba ruwanka da magana da muke, sai ka ce a'a tasbihi nake yi, shikenan. Tasbihi ko ba zai zama laifi ba. Malam ya ce au bi qalbihi, in kuma babu hali yayi mimi da bakin shi dan kar su gane ma, Sai koma da zuciya yake tasbihin. Aw yufakkira fi amrin akhar, ko kuma ya sako zuciyar shi wani tunanin daban. Yashtaghila an istima'iha, domin ya shagaltar da zuciyar shi daga sauraron wannan gulma. Wala yadurruhu ba'da dhalika as-sama' min ghairi istima'. Wannan jin da yake tunda babu saurare wa isgha, bai kuma kasa kunne ba, to wannan ba zai cutu ba fi hadhihi al-hala al-madhkura, a wannan hali. Fa in tamakkana ba'da dhalika min al-mufaraqa, bayan ya kai wannan halin sai kuma ya samu damar ya rabu da wannan wuri. Wa hum mustamirruna fil ghiba, a halin su suna ci gaba da gulmar. An kai lokacin da sako yake jiran a bashi, an kawo an bashi, wani hawiha da makamantanta, wajaba alaihi al-mufaraqa, da zaran buƙatar shi ta biya sai tashi ya bar gurin. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Idan kaga mutanen da suke kutsa kansu game da ayoyin Allah, suna cin mutuncin maganganun Allah, suna cin mutuncin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ka kau da kai daga gare su, hatta ya khudu fi hadithin ghaira, har sai in sun dawo cikin wata maganar daban. Abin da ake nufi, mutane ne ke zaune sai ga sun fara shishigi game da ayoyin Allah, kaga sun fara maganganun da ba haka suke ba. To abin da za ka yi, ka kau da kai, ka cire bakinka daga cikin wannan hirar. Idan suka bar wannan magana suka dawo wata hira wadda ta halatta, to ka iya sa musu baki. Wannan tana iya faruwa ga kowa, tana iya faruwa ga kowanne irin nau'i na mutum. A matsayinka na musulmi za ta iya faruwa a ɓangaren gulma, a matsayinka na malami masanin Alkur'ani ko sunna ko fiqh tana iya faruwa. Kana zaune sai ka ji wasu mutane sun ɗauko wata matsala wadda ta fi ƙarfinsu a ilmance, kuma ka ji suna ta badan badama a ciki. Yanzu nan jama'a a ce kaza da kaza, saboda Allah a ce kaza da kaza. To irin wannan sai ka cire bakinka. Saboda me? Saboda ka san maganar da za ka yi ba za ta yi amfani ba. Sai ka bar su har sai sun fita daga wannan magana sun koma wata, sannan sai ka saka baki. Allah yake cewa: wa in ma yansiyannaka shaytanu, ko dai ya zama shaiɗan ya mantar da kai suna cikin wannan gulma, yunsiyannaka shaytanu, ko dai ya zama suna cikin wannan gulma sai shaiɗan ya mantar da kai, ka manta kawai sai ka ji kuma ka tsindima baki, kai ma ka ci gaba. Fala taq'ud ba'da dhikra, Allah ya ce to da zaran ka tuno, to kar ka ci gaba da zama a wannan wuri, ma alqaumi zalimin, tare da waɗannan mutane azzalumai. Kana zaune tare da su suna gulma, ka kau da bakinka, can sai ka manta kawai sai ka ji kuma kana tare da su kuna gulma. Kana tunawa me za ka yi? Sai ka yi wuf, sai ka ainihin ɗauke bakinka, ka tashi daga wurin. Wannan ita ce aya ta 68 a cikin ainihin Suratul An'am. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Al-Imam Nawawi ya ainihin rera wata waƙa wadda ya ɗauko ta daga wurin magabata, ya ce: wasam'aka sun an sama'il qabihi ka saunin lisani anin nutqi bih, fa innaka inda sama'il qabihi sharikun liqa'ilihi fantabih. Ya ce jinka, ka kiyaye jinka daga sauraron duk wata mummunan magana, kamar yadda kake kiyaye harshenka daga faɗin duk wata mummunan magana. Domin a sadda kake sauraron mummunar magana, to kai abokin tarayya ne da wanda yake faɗin wannan mummunar maganar. Zunubin mai gulma da zunubin mai sauraron gulma duk ɗaya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu tsaya mu tattauna, mu kuma ainihin tattake wuri akan waɗannan matsaloli waɗanda muka yi alkawarin za mu tattauna su insha Allahu ta'ala. Saura da me, jama'ar musulmi, an ce amfanin ilimi shine aiki da shi. Ku sani, mu ɗin nan da ke cewa muna bin Alkur'ani da sunna, shin mu ɗin ne da muka yi ƙaidi da cewa muna bin Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, ko kuwa waɗanda ke cewa suna bin Alkur'ani da sunna ne ba su yi wa kansu ƙaidi da bin tafarkin salaf ba? A jimillance, duk bin sunnarka, ka sani da cewa gulma, tsegumi, annamimanci, kinibibi na ɓata ainihin wannan ibada taka komai kyanta. Saboda hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, a idda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi sahabbai, ya ce: ko kun san wanda Allah zai wa fallasa a ranar alkiyama? Ma'ana kun san tantiri Tantiri shine wanda za a waye gari yana cikin wadata, amma kafin hantsi ya ɗaga kuma ya tsiyace ya koma da bashi. Kun san wanda zai zama tantiri a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce ai ba wani ne tantiri ba sai wanda ba shi da dinare, ba shi da azurfa, wanda bai da kotaro. Abin da suke fahimta, wane ne matsiyaci, wane ne fallasashe? Sai suke gani matsiyaci shine wanda ya waye gari bai da kotaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce fallasashe a cikin al'ummata. Wannan yake nuna ba cikin kafirai ake maganar ba. Musulmi masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu hajji, musulmi masu ikhlasi da tauhidi, ba su da shirka, su yake nufi da al'umma ana. Ummatul me yake nufi? Ummatul ijaba, waɗanda suka amsa mishi, suka bi shi, Allah ya karɓi ibadojinsu. Ya ce su ne waɗanda za su zo da kyakkyawar sallah da azumi. Duk nau'in ibadojin da suka yi Allah ya karɓa. Sai dai wane ya zagi wane, ya wane ƙazafi, ya gulmar wane, ya ci dukiyar wane, ya ci mutuncin wane. Sai a rinka ɗibowa daga sallar da azumin da biyayyar iyayen, ana ɗiba ana biyan waɗancan mutane da ya ci mutuncinsu. Shi yasa muka ga malaman salaf suna ture gulma kamar yadda sayyidu salaf yake tura gulma. Yanzu nan muka ji matar manzon Allah ta yi gulma, manzon Allah ya tunkuɗa gulmar, ya faɗa mata haɗarin gulmar, bai mata kara ba. Al-imam al-Hasan al-Basri aka zo da ainihin gulma a majalisin makarantar shi. Algafatta malam, Hajjaj bin Yusuf, Allah ya la'ance shi, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ya ce kaza. Sai Hassan al-Basri ya ce babu shakka Hajjaju ya aikata abin da ya aikata, wannan ya rage tsakanin shi da Allah. Amma kuna so ranar alkiyama yadda Allah Maɗaukakin sarki zai bi wa jama'a haƙoƙinsu akan Hajjaju ɗan Yusuf, ko kuma Allah ya bi wa Hajjaju ɗan Yusuf haƙoƙin shi akan ku? Sai suka ce a, sai ce ku rufe wannan shafin. Makaranta nawa ce yau ake ɗaukar gulmar wani malamin a kai wannan makarantar? Tana da yawa. Makarantar Ahlus Sunna, a gaban malaman Ahlus Sunna. Ina amfanin waɗannan nasoshin? Abin sai ya zame wa jama'a baƙon abu. Lokacin da muka zo makarantarmu muka ce kada wanda ya kawo mana labarin wata makaranta, kada wanda ya kawo mana hirar wani malami. Sai muka kai matuƙa wajen mubalaga da cewa hatta labari na alheri kakka kawo, saboda labarin na alheri akan biyo bayan shi da gulmar da za ta ɓata shi. Ya ce malam wane ya iya kira'a, in ka je makarantar shi duk yaran makarantar sun haddace Alƙur'ani, sai dai kuma yana aske gemu, sai dai kuma yana aske gemun nan. Ya tabbata yana aske gemun, eh, to gulma ce, ta ɓata wancan alherin da ka faɗa, ba ma son miji. Saboda ɗaliban ba su saba da jin irin waɗannan tsare-tsaren ba, sai suka koma suka ce Albani ya tsaurara a ɗaliban shi, ko hira ba sa yi da shi, ya ce kada a zo hira wurin shi. Ba hirar ba, me zai biyo bayan hirar? Gulma. Gulmar da za ta saka mu a wuta, ba ma son wannan. Don haka jama'a, idan dai za a bi tarbiyya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan har za a bi tarbiyya irin ta malaman farko, to wajibi ne jama'a ku daina yin gulma. A masallaci ne ko a Ka'aba, a harami masallacin Annabi ne ko a masallatanku ne, a shago ne ko a kasuwa, sannan ku daina zama wuraren gulma. Da yau za a ɗibo gulmar da aka yi a cikin kasuwa guda, sakamakon wannan gulmar a ce za a cinna wuta, wutar ba za ta tsaya iyakar wannan kasuwar ba, za ta babbake garin. To in dai kai Ahlus Sunna ne, to a ga salihiyya daga gare ka. Ba dole ba ne in ana tafiya a mota sai an yi hira, amma in hirar ta kama sai a duba ta alheri ce sai a yi. To amma in gulma ce fa, babu alheri. Yaushe mutane kun kintsa za ku tafi wa'azi Maiduguri, za ku tafi ko Port Harcourt, amma kafin ku tafi Maidugurin nan, kafin ku isa, kun yi gulma ta awa 3, kun yi gulma ta awa 4.
Me yasa? Saboda ba ku taɓa samun kanku a wata dama da kuka haɗu irin wannan ba. To yau kun samu kun haɗu a cikin mota, daga Kano za ku tafi Maiduguri, daga Sokoto za ku tafi Ƙaraye, a'a, daga Birnin Kebbi ne za ku taho Gusau, a'a, daga Gombe ne za ku je Bauchi. Mota kuke ciki, wa'azi za ku je. Mota kuke ciki, daga wurin wa'azi kuke. Tafiyar awa 2, awa 3 ta kama ku. Ku danna kaset ɗin Alkur'ani mana, kowa ya langabar da haɓashi yana sauraron karatun Alkur'ani. Bai fi muku alheri ba? Ya fi muku alheri. Kaset ɗin wa'azin da kuka siyo kuke jiran sai kun je gida ku zauna ku ji, ku danna shi a motar mana kowa ya ji. Amma ina amfanin kun je kun gama jin wa'azi, kun samo lada, kun yi alheri, kafin ku dawo gida ku dawo da buhunhunan wa'azin da baku buhunhunan zunubin da baku tafi da su wurin wa'azin ba. Saboda haka Ahlus sunna sai ku faɗaka. Sunna ba ta taƙaitu akan aƙida kaɗai ba, ba ta kuma taƙaitu akan sallah kaɗai ba. Lallai sunna ta shigo cikin rayuwarmu. Wannan matsalar da muka yi wa'azi a yau a kanta, kowa ya je nazari ya ga cewa tana daga cikin dalilan da ke fatattaka al'umma, take rusa musu ayyuka. Mai yiwa duk sunnonin da kake bi tun farkon rayuwarka Allah ya karɓa, amma ranar alkiyama zai haɗa waɗannan sunnonin ya danka su akan wani ɗan bid'a wanda ainihin ka zage shi. Kaga ko Allah wadarai a ce duk sunnar da Ahlus sunna ya bi, amma Allah ya ɗibi wannan ladan sunnar ya ba ɗan bid'a. Don me? Don ya taɓa mutuncin ɗan bid'ar, don ya yi gulmar ɗan bid'ar. To a nan ne za ka gane muhimmancin matsalolin da za mu zo mu tattauna a mako mai zuwa insha Allahu ta'ala, wanda shine zai zama ƙasar na biyu, wanda wannan lokaci za mu tattauna wasu wurare da malamai suka tabbatar da cewa an yi sassauci akan gulma, da kuma wasu wurare waɗanda malamai suka ce wajibi ne, farilla ne, dole a yi gulma. In kuma ba a yi gulma ba, to a wannan lokacin an samu zunubi. Wannan yake tabbatar maka da cewa lallai wannan lacca ana buƙata a same ta insha Allahu ta'ala. Dan uwa mai saurare, a nan ne za mu ja birki mu saurara insha Allahu ta'ala. Tambayoyin da ainihin aka rubuto sai a matso mana da su insha Allahu ta'ala, sai mu samu sai mu ainihin gabatar da su. Mai tambayar farko ya ce, ko ya halatta a yi gulmar kafiri? Ya kamata a koma baya tukuna a duba me ake nufi da gulma kafin a amsa wannan tambayar. Idan za ka faɗi wasu halaye ne nashi na kafirci, wannan ba laifi ba ne. In za ka faɗi wasu halaye ne nashi waɗanda yake bi wajen toshe addinin Allah da faɗa da bayin Allah, wannan ba laifi ba ne. Amma menene ainihin zai amfane ka in ka zo ka ce ka kama wane yana zina a halin kafiri ne? Ba zai amfanar da kai da komai ba. To amma kuma ba gulma ba ce. Domin in kun fahimci ta'arifin da annabi yau gulma cewa ya zikruka akhaka, ambatanka ga ɗan uwanka game da abubuwan da baya so, wannan ba ɗan uwanka ba ne. Don haka dan ka zo ka ce Bush an kama shi ya yi zina, ko Bill Clinton an kama shi ya yi zina, ko an misali abin da yake ya tabbata, a nan ba gulma ba ce. Sai dai kuma abin da za ka duba, shin akwai wata maslaha da za ta sa kai wannan hirar? In akwai maslaha akwai, in babu fa baka da buƙatar ta a rayuwarka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ina fatan game da wannan matsalar ku samu littafin Al'azkar na al'imam Nawawi da littafin Ihya'u Ulumuddin na al'imam Al-Ghazali, za ku ga ƙarin bayanai dangane da hukuncin yin gulmar wanda yake kafiri ne ba ainihin musulmi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wani sahabi mai suna Ma'iz zina yayi, ya zo ya furuci da kanshi a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya zina ya zo ya furuci, ƙarshe dai Annabi ya sa aka jefe shi. Mai biyo baya? Sai sahabbai suka koma suna ainihin magana a kan shi. Oh, Ma'iz ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji su, ya kwaɓe su a matsayin wannan abin da suke faɗi game da Ma'iz gulma ce. Yo, amma kuma wani sahabin ya je ya ba da labari.
Amma kuma ba a yi inkarin labarin da ya bayar ba. Akwai bambanci tsakanin ayyukan biyu. Waɗancan sun zauna ne suna tattauna muni da aibin aikin da Ma'iz ya aikata. Wannan ko ya je yana ba da labari ne ga duniyar musulunci domin a san menene hukuncin wanda ya aikata abin da Ma'iz ya yi. Daga nan za ka fara ganin an fara amsa wasu daga cikin tambayoyin da muka ce mako mai zuwa za a tattauna akan akwai wasu wurare da kuma ya wajaba a yi gulma. Ina fata an gane. Wannan ya ce, ina hukuncin 'yan jaridu masu ruwaito labaran mutane? Shi ne muka gama magana yanzu. Aikin da sahabbai suke, masu riwayar ɗin kenan. Su ai masu riwaya dama 'yan jaridu ne, suna bayyana wa duniya menene ya faru, da wannan abu ya faru me ya biyo baya, ba don komai ba domin a sanya za a tarbi faruwar wannan abun a gaba. Ma'ana yanzu ana tambaya ne hukuncin 'yan jaridu da za su je ainihin su kwakulo labari kaza da ya faru su zo su bayyana shi. Abin tambaya, wace fa'ida zai haifarwa da al'umma? Ina son ku rinka dube, kuna duban maganganun da muka yi. Akwai fa'ida shi wannan labarin? 'Yan jarida ne suka je kotu, wani ya nemi aure, an ɗaura mishi aure da yarinyar, an je za a ɗauki ya sai ba a ganta ba. Aka zo ana ambata sunanta da sunan ubanta da sunan angon da sunan waliyan da sunan wakilan da anguwar da komai. Aka faɗi a dukkan gidajen rediyo tun daga nan Zaria har na tarayya, aka buga a jaridu. Abin da zaka ce, wannan labarin wani alheri zai amfanarwa da mutane? Ba shi da wani alheri da zai amfanarwa da mutane. Don haka ƙwararru daga cikin 'yan jarida, a cikin dokar aikin jarida, idan irin wannan labarin ya zama babu makawa za su ba da shi, sai ake ba su shawara game da canza sunaye da kawar da sunayen anguwanni, yadda abin zai ba su zuwa ga wata nahiya daban ba nahiyar da abin ya faru ba. Amma akwai rashin ƙwarewa a cikin 'yan jaridar da zai zo ya faɗi sunan na gaskiya, ya faɗi kotun, ya faɗi inda kotun yake, ya faɗi sunan alƙalin da komai da komai, kuma yana faɗin waɗannan abubuwa ne keke da keke. Babu wani amfani akan haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina fa'idar ba da labarin da 'yan jarida za su yi akan cewa wane ya je masallaci ya yanke aljihun wane daidai lokacin da wane ɗin ya ruku'u? Wace fa'ida wannan za ta bayar? A fa'idar da suke ganin za ta bayar ita ce a faɗakar da mutane su yi taka tsantsan. Haka suke cewa. An samu ɗan jarida na farko a arewacin Najeriya, shine Dr. Abubakar Imam, wanda shine editan farko a arewacin Najeriya ga jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Aka yi yankan aljihu a Maiduguri, wanda lokacin ba a san ana sa reza a yankan aljihu ba. Da aka kawo kan teburin Dr. Abubakar Imam ya karanta, sai ce akwai haɗari akan mu buga wannan labarin. Amma su masu ɗauko labarin, yaran shi kenan, su kuma sai suka ga muhimmancin a buga wannan labarin domin me? Don jama'a su yi taka tsantsan. Shi kuma da yake ƙwararren ɗan jarida ne, sai bai hangi abin ta yadda suka hanga ba, sai ya hangi abin ta yaya? Ta cewa za a koya wa wasu. To amma shi babban edita ne, su kuma ƙananan editoci ne da reporters. Don haka dole ya girmama ra'ayinsu tun da dukkansu sun haɗu akan haka. Sai ya yadda aka buga ba a kan yaso ba. Da aka buga aka yada jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, mako na dawowa sai aka zo da rahotanni daga ɓangarori da dama inda Gaskiya Corporation ta shiga, Gaskiya Ta Fi Kwabo ta shiga. Sai kuma ainihin labari ya zo cewa an yi auri kaza, an yi auri kaza. Sai ce kun gani, labarinmu ya koya musu. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Dan haka in ba da maslaha ba, babu buƙatar ire-iren waɗannan labarai da 'yan jaridu suke zuwa, musamman jama'a 'yan jaridun da suke zuwa kotunan da mafi yawancin matan aure musulmi suka fi taruwa, wanda in suka je ba abin da suke ruwaito duniya sai abin kunya na musulmi da jahilcin da musulmi suke ciki. Babu wani alheri akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ina zuwa tukuna. Wannan ya ce idan ya yi gulmar mutum, babbar gulma, zan iya cewa ya yafe ni?
Ko da ban gaya mai gulmar ba, ya danganta. Za mu zo mu tattauna wannan a ƙarshen wa'azinmu in Allah so mako mai zuwa. Idan kai gulmar mutum, babba ce ko ƙarama, kowace iri ce, duk gulma ce. Don ita gulma ko kuma laifi ana gwada shi da girma ne da gwargwadon wanda ke sama da shi kawai, amma babu wani laifi da za a ce ƙarami ko wani laifi da za a ce babba, sai dai ana gwada shi da wanda ke sama da shi ne sai a ce shi ƙarami ne, ko kuma an gwada shi da wanda ke ƙasa da shi sai a ce shi ainihin babba ne, amma duk laifi babba ne. Allah ya kyauta. Ya halatta ka je ka same shi in kana sanar da cewa wannan ba za ta haifar da wata fitina ba. Amma in kuma kana ganin wannan za ta haifar da wata fitina, aka ce in dukiya ce sai ka yi marmaza ka je ka mayar mishi, ka koma kana roƙon Allah ya yafe maka wannan laifi, shi ma Allah ya yafe shi akan nashi laifuffuka. Idan kuwa mutunci ne ko wani abu nashi ka taɓa wanda kake tunanin in ka je ka faɗa abin zai gurɓatar da yanayin rayuwarku da ya rage a gaba kuma, to nan kuma sai ka koma kana addu'a Allah ya gafarta mishi kuma kai ma Allah ya gafarta maka, shikenan wannan ya isar. Wannan yake cewa ina ingancin hadisin da ake cewa alghibatu ashaddu min zina? Wannan hadisin bai tabbata ba. Wannan yana cewa menene hukuncin mutumin da ke yin abu dan a yi gulmarsa da nufin a rage masa zunubi? Wato shi zai je aikata laifi ne dan jama'a su yi gulmar shi dan a rage mai zunubi. To ai sai ka ɗauko innamal a'malu bin niyyati sai ka amsa wannan da shi. Shine shi ya yi aikin ne dan me? Wato ya saba wa Allah da gaske da gangan dan wasu su ji ko su gani su je su yi gulmar shi a rage mai zunubi. To idan sauran zunuban da suka ragu kuma ba su kai su fitar da shi jahannama ba fa? Wannan ba daidai ba ne jama'a, Allah ya kiyaye. Wai da cikin waccan aya Allah inda yake cewa innakum ko idan misluhum ko shine maganar ita ce wadda muka kamar karashe maganar da muka yi ɗazu ce. Idan har ka ji ana yin gulmar baka tashi ba, to matsayin ku ɗaya da su, su masu yin gulmar, ko baka tura gulmar da ake ba. To wani yana tambaya wadda yake mako mai zuwa za a zo kan amsa ta insha Allahu ta'ala, cewa kamar bako ne ya zo gida ko wani ya zo zai kama hayan gida, sai ya zo yana tambaya halin mai gidan. Sai ka zo kana cewa eh, mai gidan nan yana da kaza, yana da kaza, ko wannan gulma ce? Za mu zo mu tattauna ta mako mai zuwa insha Allahu ta'ala. Na malam ka ce mai?
Malam, misali kamar 'yan siyasa masu zai takarar siyasa, ni kuma yana da yaƙini akan halayen shi na banza da bai kamata a ce a zaɓe shi ba.
Na'am. Na'am.
Mutanen gari kuma ba sani ba, na zan ma al'umma illa.
Na'am.
Sai na rubuta wannan halaye a jarida aka buga saboda mutane su san wanda suke so za su zaɓa.
Na'am. Duk za mu amsa waɗannan mako mai zuwa insha Allah. Wai mutum ne ya fito takara sai kasancewa jama'a ba san halin shi ba. In kuma ka bar su za su zaɓe shi suna ganin mutumin arziki ne. Sai ka je ka rubuta halayen sai ka buga a jarida don jama'a su san halayen. Ko wannan gulma ce? A yi haƙuri, mako mai zuwa darasinmu zai faɗo ko wa'azinmu zai faɗo akan haka. Na'am malam.
Malam, wannan da ya yi abu dama don a gulmarsa, sai kuma jama'a suka yi gulman nashi bayan ga asalin niyyar shi da Allah zai kalla.
Na'am. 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 Na'am.
Gulmar da suka yi din zai zama suna da laifi?
Gulmar da suka yi suna da laifi, tunda ai gulmar da ta tabbata sun yi, kamar yadda shi ma ya tabbata ya yi laifin. Duk da niyyar shi ya tabbata ya yi laifin, su ma kuma sun tabbata sun yi laifi ya tabbata. Na'am.
Malam, shi ja suka aikata.
Na'am.
Ba kan wannan darasin da yau ba ne.
Na'am.
Tambaya.
Eh.
Mutum ne mai irin masu kayan gwari da suke zuwa Lagos, ya ɗauki direba da mota suka je.
Na'am. Eh. Na'am.
Da ya je sai aka iske ba kasuwa.
Na'am.
Kuma ya zama mashi matsala, don haka sai ya gudu ya bar direba da kayan.
Na'am.
Direba na farko, mutumin farko, sai ya kwana 2 a nan, yana kwana 2 sai kasuwa ta dawo.
Na'am.
Sai ya saida gaba ɗaya.
Na'am.
Na biyun kuma sai ya bar Lagos sai wuce Port Harcourt.
Na'am.
Ya je kuma aka samu kasuwa. Amma duk masu kayan sun gudu sun ba su.
Na'am.
To da ya suka sayar nan ya za su yi? Za su riƙe kuɗi ne ko kuwa za su koma?
Za su koma da mai dukiya dukiyar shi. Domin har wannan abin da ya faru, dukiyar asali ta waye? Ta mai dukiya ce.
Sai dai su sun yi haƙuri da juriyar su kai ta gaba inda za ta samar da wata riba wadda saɓanin abin da ake tunani ya faru na asara.
Abin da suka ce, idan da ya gudu ɗin, shi kan shi direban wannan abun yana ganin shi kaya ne, sannan ba inda zai ajiye shi sai ya biya kuɗi da sauransu.
Duk a cikin wannan ribar da ta faru daga baya zai nemi wannan charges ɗin. Ƙwarai da gaske. Ai kamar matsalar da muka tattauna jiya ne, ba mu samu lokaci ba ne tunda ba a wa'azi ba a ƙasar ake abin nan. Ina tela sai ka kawo mini ɗinkin taguwa da wando, sai na ce maka za ka bani ₦500, rana ka za ka zo ka karɓa, sai ka ƙi karɓi, sai ka ƙi zuwa ka karɓa ranar. Kenan yanzu wannan ya hukunta me? Ajiyan nan da ne maka za ta hukunta in ƙara maka kuɗi? Idan ya kai ga cutar da ni da tare min wani wuri, za ta kai ga in ƙara maka. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله.